أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan markazi na Ibn Abbas ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu Sheikh Muhammad Umar Jallo. Mune wa Allah godiya da ya ƙara haɗa fuskokanmu a wannan waje bayan lokaci mai tsayi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sanya albarka cikin wannan zama namu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan zaman ya zamanto silar shiriya ga mu kanmu da sauran 'yan uwa. A gurguje 'yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗan gabatar da nasiha ne don mu zaburar da kawukanmu a kan abin da dole ne, wajibi ne, ba ma yin addini sai da shi. Kuma da za mu yi addini ba tare da shi ba, Allah ba zai karɓi wannan addinin ba. Wannan abu yana cikin littafin babban malaminmu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, wanda ya yi shi ya ambace shi da suna Al-Usul Salasa. Al-Usul Salasa, ginshiƙai, tushe, asalai, foundation kenan guda uku. Yake cewa: i'lam rahimakallahu annahu yajibu alaina ta'alluma arba'a masail. Al-ula al-ilmu, wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyyi wa ma'rifatu dinil islam bil adillati. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ya masa rahama, yace: i'lam, yace ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama, annahu yajibu alaina, lalle yana wajaba akan tilas ne, ni da kai da ke da su da dukkanin sauran bayi, yana wajaba akan mu ta'allumu arba'a masail, musan mas'aloli guda huɗu. Dole ne ka san wannan mas'alar a matsayinka na musulmi. Sai ce al'ula, mas'ala ta farko, ya ce al'ilmu, shine ilimi. Tilas ne a kaina, tilas ne a kanka, tilas ne a kanku, tilas ne, wajibi ne a kansu mu yi ilimi. Ilimin nan zai gaya ma menene shi. Sai ce wa huwa ma'rifatullahi, shine sanin Allah. A matsayinka na musulmi dole ka san Allah, wajibi ne, tilas ne a kanka. Bayan sanin Allah, wa ma'rifatu nabihi, dole ne kuma ka san annabinsa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dole ne. Bayan wannan kuma wa ma'rifatu dinil Islami, dole ne kuma ka san addinin musulunci bil adillati, da dalilai. Dalilai kuma ana samun su ne a cikin Alƙur'ani da hadisi. Wato kaga abubuwa guda uku ya ambata, wanda zaka ga kaman matattakala suke, step ne. Na farko, babu yanda za a yi ka je wa Allah sai ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa da ya ce sanin Allah, sai ce da sanin annabinsa da kuma sanin addinin musulunci.
Kaga ba yanda za a yi ka je wa Allah sai ta hanyar Annabi Muhammad. Sa'annan ba yanda za a yi ka je wa Allah sai ta hanyar addinin musulunci. Inna ad-dina inda Allahi islam. Lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani musulunci a matsayin addini ba za a karɓa daga gare shi ba. Sa'annan ranar alkiyama zai zamanto daga cikin asararru. To wannan ilimi na sanin Allah ilimi ne wanda yake da faɗi, kuma shine farkon wajibi, saboda a shine ake gina ibada. Da mutum zai yi ibada ba tare da ya san Allah ba, wannan ibadar tasa ba za a karɓa ba. Mutum kuma zai san Allah ne ta hanyar kaɗaita Allah, musamman abin da ya shafi anwa'u tauhid, nau'o'in tauhidi. Ka san Allah ta hanyar rububiyarsa, ka kaɗaita shi ta hanyar ayyukansa. Shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke azurtawa, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke ba da lafiya. Sai ka kaɗaita Allah ta wannan gefe. Sa'annan Allah sai ka san shi ta hanyar siffofinsa da sunayensa. Allah ba kamar bayi ba ne, ya keɓanta shi kaɗai cikin siffarsa, ya keɓanta shi kaɗai cikin sunayensa. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hal ta'lamu lahu samiyya. Sa'annan kuma zaka san Allah ta hanyar kaɗaita shi da dukkanin wani nau'i na ibada. Inda aka ce wannan ibada ne, to haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, ba a haɗa shi da wani cikin wannan haƙƙi nasa. Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a, zuwa ƙarshen aya. Wama umiru illa liya'budu ilahan wahida wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ka tsarkake Allah duk wani nau'i na ibada. Ba a yin sujjada ga kowa sai ga Allah. Ba a yin tsawafi a ko'ina sai a ɗakin Ka'aba, kuma ga Allah kaɗai ake yi. Ba a rantsuwa ga kowa sai ga Allah. Ba a dogaro ga kowa sai ga Allah. Ba a bautata wa kowa sai Allah. To wannan in ka haɗa wannan, ka san Allah kenan. To shi yasa ilimi shine sanin Allah. Amma a taƙaice menene ilimi? Dan ƙila kakan iya zaton ka san Allah amma baka san Allah ba. Kakan iya zaton ka san manzon Allah amma baka san manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kakan iya zaton ka san addinin musulunci amma baka san addinin musulunci ba. Shi ya jahilci ilimi kenan. Yana da ta'arifat da yawa. Idan aka ce al'ilmu, waɗansu malama suka ce shine idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jaziman. Idraku shay'i, ka riski abu, ala ma huwa alaihi, akan yanda yake, idrakan jaziman, riska yanke. Idan an ce menene wannan, ka gane wannan shine kaza, kuma kada ka yi canki in canka ko kana shakka ko baka gane shi ba sosai. Sai ka gane abin, ka riski abin, ka san abin akan yanda yake. Ala sabilil misal, da yanzu a tambaye ka a ce menene a kaina, ka ce hula ce baka, baka da ilimi a kanta, dan ka santa ba a yanda take ba. To ka san abu ka riske shi a haƙiƙanin yanda yake, to shine kana da ilimi kenan. Kamar yanda ɗaya daga cikin malima yake faɗi, kamar yanda yake cikin Nazmul Waraqat, ya ce wa ilmuna ma'rifatul ma'lumi in tabaqat li wasfihi al mahtumi. Yace wa ilmuna, ilmunmu, ma'rifatul ma'lumi, sanin wani abu, Amma da sharaɗi in tabaqat li wasfihi al-mahatumi, in ya dace da siffar yanda abin yake, to ka san shi kenan, kana da ilimi. Shi yasa wani yakan iya da'awai ya san abu ko yana da ilimi akan abu, amma a haƙiƙanin gaskiya ba shi da wannan ilimi. Kamar yadda Khalil yake faɗi dangane da mutanen duniya baki ɗaya, ya ce ar-rijalu arba'atun, ya ce mutane da ka gani na duniya kashi huɗu ne. Yace rajulun yadri wa yadri annahu yadri, ya ce fa huwa alimun fattabi'uhu. Yace akwai mutumin da ya sani kuma ya san ya sani, ya riski abin a haƙiƙanin yanda yake, yanda ya faɗi haka yake. Yace fa huwa alimun fattabi'uhu, ya ce wannan malami ne, ku bi shi. Yace wa rajulun yadri wa la yadri annahu yadri, akwai mutumin da kuma ya sani amma bai san ya sani ba. Yace fa huwa na'imun fa aiqizuhu, to wannan bacci yake, ku farkar da shi. Na uku kuma ya ce wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, ya ce akwai mutumin da kuma bai sani ba, ya san kuma shi bai sani ba. Kaga bai wahal da shari'a ba kenan. Yace fa huwa mustarshidun fa arshiduhu, wannan neman ya gane yake yi, ku ganar da shi, ku shiryar da shi. Sai na ƙarshe shine mai wahalar sha'ani, wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, ya ce fa huwa shaytanun fajtanibuhu. Yace akwai mutumin da shi bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Wannan shi ake ce masa jahilul murakkab. Kai aiko baka jin larabci, kaje kana ji an ce murakkab, ka sa akwai magana ana nan ta wani nan yaji ana karanta alqur'ani akan ce, aka ce fadamdama alaihim, ya ce ta, ya ce nan lalle akwai magana. To daga ji an ce murakkab, kai ka san cewa babu zancen kirki a wajen. To wannan shine jahilul murakkab, shi bai sani ba kuma bai san bai sani ba. To wannan a gurguje wannan shine ta'arifin ilimi. Sai kuma hukuncin neman ilimi. Hukuncin neman ilimi wajibi ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi, ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Yace neman ilimi farilla ne, wajibi ne, tilas ne akan kowane musulmi. In dai kai musulmi ne, to dole ka je ka nemi ilimi, saboda ilimin nan shi zai nuna ma yanda za a yi ka bautata wa Allah. Saboda ilimin nan shi zai nuna ma ka san addinin musulunci. Saboda ilimin nan shi zai nuna ma ka san yanda manzon Allah ya yi ibada, ya yi kasuwanci, ya yi mu'amala, ya yi zamantakewa, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, kuma ya yi hajji, duk ta hanyar ilimi ne. Shi yasa wannan ilimin wajibi ne, farilla ne akan kowane musulmi. Kakan ga mutum a harkar duniya, ƙila kaga yana da wayo a kasuwanci, in za a yi da shi ba za a iya cutar da shi ba, ba za a iya zaluntarsa ba. Amma kash, da za a zo harkar addinin musulunci, harkar bautar Allah, sai kaga an masa wayo. To kaga wannan ba shi da maraba da dabba, kamar yadda wani yake cewa, ya ce ala ya bunayya inna minar rijali bahimatan fi suratir rajul as-sami'il mubsiri fatinun bi kulli musibatin fi malihi wa idha usiba bidinihi lam yash'ur. Yace dan dana, ya ce inna minar rijali bahimatan, ya ce lallai daga cikin mutane akwai dabbobi. Yace fi suratul rajul as-sami'il mubsiri, amma dabba ne amma yana cikin sura na mutum, yana ji yana gani.
Yace fatinun bi kulli musibatin fi mali, yana da wayo ga dukkanin wani musiba da zai samu dukiyarsa, yana da wayo. Yace wa idza usiba bidinihi lam yash'uri, amma da za a jarrabe shi cikin addininsa shi ba zai ma sani ba. Wato ba shi da wayo game da bautar Allah, ba shi da wayo game da ayyuka na ibada na Allah, amma yana da wayo harkar kasuwanci. Kaga wannan ya rako mutane duniya kenan, dan mutane sun zo ne dan su yi bautar Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi bauta. Bautan nan kuma dole ne sai da ilimi ake yin ta, ba a yi kamar yanda kaga jama'a suna yi. Nakan faɗi wani abu nakan maimaita ko da yaushe, musamman 'yan ashama. Dukkanin wanda yake da gida a ashama ko a kusa da ashama, wallahi ranar alkiyama ba shi da hujja a gaban Allah, saboda Allah ya ga mai masa komai. Allah ya azurta shi da jajirtaccen malami, wanda malami na sakkowa Ghana ko ɗalibi, ƙoƙarinsa yaya za a yi ya tilasta shi, ya kwaɗaitar da shi, ya sanya shi dole sai ya ƙarar da al'umma. To a ce wannan ya zo ya yi wa'azi, wancan ya zo ya yi wa'azi, wancan ma ya zo ya yi wa'azi, a ce kai baka zuwa ka ji, kaga baka da abin da za ka gaya wa Allah gobe alkiyama. Sannan shi ma malam ya karantar da kansa. Shi yasa dai neman ilimi wajibi ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Haka kuma ɗan uwa, akwai falala cikin wannan neman ilimin. Akwai falala, zaka sauke wajabcin da Allah ya ɗora ma, kuma Allah zai baka lada, kuma Allah zai ɗaukaka ka kamar yadda Allah Maɗaukaki ke faɗi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ya ce Allah yana ɗaga darajar waɗanda suka yi imani daga cikinku, amma waɗanda suke ma'abuta ilimi sun fi daraja. Malama suka ce wannan ayar da Allah ke cewa yake ɗaga darajar waɗanda suka yi imani, amma waɗanda suke ma'abuta ilimi sun fi ɗaukaka gurin daraja. Suka ce ɗaguwar daraja yana nuni bisa fifiko, wato wanda yake da ilimi ya fi muminin da ba shi da ilimi. Kai ba ma ya zama mumini na haƙiƙa sai yana ma da ilimi, don mumini shine mai tsoron Allah. To kuma ba za ka iya samun tsoron Allah ba sai da ilimi. Shi yasa Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kaga innama adatu hasrin ne, wato harafi ne wanda ake taƙaice abu a waje ɗaya kawai. Kamar Allah na gaya wa duniya ne, yana gaya wa bayi, banda masana babu masu tsoronsa. Shine innama kadai, innama yakhsha Allah kadai wanda ke tsoron Allah min ibadihi daga bayinsa al'ulama su ne masana, su kadai suke tsoron Allah. To kaga mumini ba zai zamanto mumini na haƙiƙa ba sai yana da wannan ilimi. Shi yasa Allah ya ce walladina utul ilma darajat. Ya ishe ka ka gane falala na karatu. Allah ya yi muƙarana, ya haɗa shaidawarsa da shaidawan mala'iku, kuma ya haɗa da ta ma'abota ilimi. Kamar yadda yake cikin suratu Ali Imran, Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida annahu la ilaha illa huwa, cewa babu abin bauta bisa cancanta face shi. Sai ce wal mala'ikatu, su ne wa'inda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Su ne wanda Allah ke ta bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Sai kuma Allah ya haɗa su da ma'abota ilimi. Allah ya ce wa ulul ilmi, da ma'abota ilimi. Wato masu ilimi ne suka san Allah, suke shaidawa bisa kaɗaitakar Allah. Shi yasa Imam al-Bukhari cikin Kitabul Jami' yayi babi su kutunguda, kafin ma ka faɗi kalmar shahada sai kana da ilimin abin da ka faɗi. Yace babul ilmi qabla al-qawl wal amal. Yace wad dalilu qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa huwa, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Fabada'a bil ilmi qabla al-qawl wal amal. Imam al-Bukhari ya ce babin da zai magana akan ilimi kafin faɗi, kafin ka faɗi kalmar shahada. An gane, kafin ka faɗi kalmar shahada sai ka san me ma za ka faɗi. Kafin kuma ka yi aiki, kai sallah, sai ka san ƙaƙa za ka yi. Shi ne wal'amal ɗin. Kafin ka ba da zakka sai ka san yaya za ka fitar. Kafin ka yi azumi sai ka san ƙaƙa ake azumi. Shi ne wal'amal ɗin. Qabala alqawl wal amal. Sai ce wa dalilu qawluhu ta'ala. Yace dalili shine faɗin Allah. Allah ya ce fa'alam. Allah ya ce ka sani, kaga min al-ilmi ne. Ka sani annahu la ilaha illa Allah, cewa babu abin bauta da gaskiya face Allah. Kaga sai da Allah ya fara magana ilimi, sannan yayi magana kalmar shahada. Sannan wastaghfir li dhanbika, istighfar aiki ne, sannan ka nemi gafarar zunubinka. Shi yasa kaga fa bada'a bil ilmi qabla al qawl wal amal, sai ya fara da ilimi kafin faɗi da aiki. Shi yasa yana daga cikin shurut la ilaha illallah shine al ilmu. Dole sai ka san me ka faɗi. Shi yasa Allah ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Sai dai waɗanda suka shaida da gaskiya babu abun bautawa bisa cancanta face Allah. Sai Allah ya ce wa hum ya'lamun, suna sani, wato suna da ilimi kan abin da suka faɗi. Shi yasa daga cikin sharaɗin la ilaha illallah akwai al'ilmu. Kamar yadda wani daga cikin malima yayi shi a cikin abiyat, ya ce man qalaha mu'taqidan ma'anaha wa kana amilan bi muqtadaha fil qawli wal fi'li wa mata mu'minan fil qawli wal amali wa mata mu'minan kai yub'as yawm al ashr najin amina fa inna ma'anaha alladhi alayhi dallat yaqinan wahadat ilayhi an laysa bil haqqi ilahun yu'bad illa al ilahu al wa'id al munfarid bil khalqi war rizqi wa bit tadbiri jalla 'an ash-shariki wan nadhiri wa bi shurutin sab'atin qad quyidat wa fi nusus al wa'i haqqan waradat fa innahu lam yantafi qailuha bin nutq illa haythu yastakmiluha. Sai ce al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyad fadri ma aqulu was sidq wal ikhlas wal ma'abba waffaqaka Allahu lima ahabba. Kaga sharadi na farko shine al ilmu. Dole ne ka san me ka faɗi, saboda ba za ka kiyaye haƙƙinta ba ai sai ka san abin da ta ƙunsa, ko sai ka san implication ɗin da ke cikinta, shi zai sa ka yi aiki da ita. Shi yasa kaga falalar ilimi kenan, sai Allah ya haɗa shaidarsa da shaidan mala'iku. Hakan nan abin da ke nuna falalar ilimi, Allah ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ya ce shin yanzu waɗanda suke masana suka sani da waɗanda ba su sani ba, shin zai yi daidai, za su yi ɗaya, za su zamanto equal? A'a. Allah ce innama yatadhakkaru ulul albab, kaɗai ma abota hankula ne ke tintintini. Kaga wannan ayan na nuna falalar ilimi.
Hakan nan akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa waɗanda suke nuna falalar wannan ilimi. Yana daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Yace duk wanda ya shiga wata hanya yana neman ilimi cikinta, to Allah zai sauƙaƙe masa hanya aljanna. Yau ka zo neman ilimi, an gaya ma Allah yana son kaza, ka je ka aikata, hanya aljanna ka kama. Yau ka zo neman ilimi, an gaya ma Allah baya son kaza, ka nisanci wannan abin, hanya aljanna ka kama. Yau ka zo neman ilimi, an gaya ma yanda za ka yi kasuwanci mai tsafta na musulunci, ka aikata, hanya aljanna ka kama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shiga hanya yana neman ilimi, to Allah zai sauƙaƙe masa ƙofar aljanna, hanyar aljanna sai same ta a sauƙi, saboda ya san abin da Allah yake so, ya san abin da Allah baya so. Hakan nan a wani hadisin wanda aka karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lan yashba'a mu'minun min khairin hatta yakuna muntahawul janna. Yace mumini baya ƙoshi da alkhairi da yake ji har sai ƙarshen sa ya zamanto aljanna. Wato yau an ce kaza, ka zo makaranta an gaya ma, ka aikata, gobe ma haka, jibi ma haka, sai kaga ka gyaru, Allah ya karɓi rayuwarka, kawai sai aljanna. Allah ka sa mu daga ciki. Hakan nan yana daga cikin hadisan da suke nuna falalar ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai ya sanar da shi addini. Sanin addini ni'ima ne. Dan wani ya san addini ba yanda yake ba, zai wahal da kansa ne, sai ya zamanto cikin amilatun nasiba tasla naran hamiya. Yayi aiki tukuru, aiki na wahala, amma kuma sai kaga a wuta za a sa shi saboda bai san addinin ba. Amma wanda ya san addinin sai ya aikata abu mai sauƙi sai ya samu aljanna. Wani yana can yana ta wahala kansa, yayi wani ma sai yayi gumi sharkaf, ya buga ƙirji, yayi tsalle, yayi ɗan dungure, amma kuma Allah ba zai karɓa ba, saboda ba Allah ne ya sa ba, yayi ne bisa jahilci. Kaga daga cikin hadisan da suke nuna falalar ilimi shine duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai Allah ya sanar da shi addini. Hakan nan ƴan uwa, daga cikin hadisan da suke nuna falalar ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal mala'ikata latada'u ajnahataha li talibil ilmi ridan lima yasna'u aw kama qala ar-rasul. Yace lalle mala'iku sukan shimfiɗa fuka-fukansu ga ɗalibin ilimi saboda yadda da abin da yake aikatawa. Har mala'iku suna son abin da kai kake aikatawa. Yayin da ka to daga gida ka zo masallaci neman ilimi, mala'iku sun shimfiɗa fuka-fukansu saboda girmamawa gare ka. Da a ce Allah zai nuna ma ka ga hakan, to da duk sarautar duniya ta ƙare ko a kanka. Kaga kuma dole kai imani haka manzon Allah ya faɗi, kuma za ka ga sakamakon ranar alkiyama. To kaga waɗannan hadisai suna daga cikin hadisan da suke nuna falala na ilimi. Kuma kamar yadda muka fara bayani, ilimin nan dole ne, dole ne wannan ilimin. Addinin musulunci addini ne wanda yake ɗan karatu. Shi yasa malama suka ce ayoyin da suka fara sauka na wahayi cikin wannan addini namu, wannan shari'a namu, shine i karatu kawai. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kawai i karatu, kuma kai karatun ka samu ɗaukaka.
Ya ishe ka ka gane falala na wannan ilimin. Ka duba alhudu-hudu. An gane alhudu-hudu. Inda a ce ba dan daraja ilimi ba dan darajar sani ba, shi wane ne shi har zai yi magana a cikin fadar Annabi Sulaiman? Waye shi? Amma ka duba ka ga yadda Allah ya ba mu labari. Fatafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin law 'adhibannahu 'adhaban shadidan aw la'adhbannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Famakatha ghayra ba'idin faqala ahattu bima lam tu'it bihi. Ko haka yake gaya wa Annabi Sulaiman bayan ya yi bincike ya ga bai ga alhudu-huda ba, sai ce mali la'ar alhudu-huda, ah me yasa bana ganin alhudu-huda? Am kana min alghaibin, ko ya kasance daga cikin waɗanda ba sa nan ne? Yace la u'azzibannahu azaban shadidan, ya ce lalle sai na azabtar da shi azaba mai tsanani, aw la azba'annahu, ko lalle na yanka shi, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko ya zo min da hujja mabayyaniya. Sai Allah ya ce fa makatha ghayra ba'id, kamar yana gama maganar sai gashi. Ka duba kaga abin da aka ce za a yi masa, amma yana zuwa sai ya ce ahattu bima lam tu'it bihi, na san abin da kai baka sani ba, yake ga Annabi Suleiman. Kuma dan ka gane cewa hakan da ya faɗi ya samu falala, a ƙarshe sai da Annabi Suleiman ya saurare shi har ya ba da labari, ya ce inni wajadtu mar'atan tamlikuhum ko wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'an as-sabil, har zai zuwa ƙarshe. Kaga sai da aka saurare shi saboda me? Yana da wani ilimi. To kaga inda ba dan sanin sa ba da bai sai yayi magana cikin fadar Annabi Suleiman ba. Haka ka duba ya ishe ka ka gane darajar ilimi. Khadiru, wanda malama sun yi saɓani cewa annabi ne ko walihi, wanda zance raji'i shine annabi ne, dan ya gaya wa Annabi Musa wa ma fa'altuhu an amri, ban aikata wannan ba dangane da lamari daga kaina, kawai ni na ga dama na aikata. A'a, suka ce wahayi kenan aka yi masa. Suka ce sa'an nan Allah ya siffanta shi da abin da yake siffanta annabawa da shi. Allah ya ce bawansa ko fawajada abdan min ibadina. Nan maluma suka ce wannan annabawa Allah ke wa haka ko? Subhanallazi asra bi abdihi fa auha ila abdihi ma auha. Haka kaga. To shi yasa suka ce annabi. To amma ka duba kaga Annabi Musa yana sun fi kowa cikin manzanni, kamar yadda Allah ya ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. To amma ka duba kaga ba shi daga cikin ulul azmi dai. Amma ka duba Annabi Musa yana daga cikin ulul azmi, me yake ce masa? Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Yace shin bana bi ka ba ka sanar da ni daga abin da ka sani na shiriya? Ka duba kaga ya samu ɗalibi daga cikin ulul azmi. Kaga wannan darajar ilimi kenan. Shi yasa ɗan uwa ilimi yana da daraja. Malama suka ce ya ishe ka ka gane darajar ilimi. Kissar annabi Adam da mala'iku da Allah ya ba mu. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin.
Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Wannan ayan malima Imam Fakhruddin Razi da yazo wannan ayar, Allah ya ce zai sanya halifa a ban ƙasa. Sai mala'iku suka ce, a shin yanzu ka sanya wanda zai ringa ɓarna a duniya ya ringa zubda jini? Mu muna tsarkake ka, muna yi ma tasbihi, muna gode maka. Sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da baku sani ba. To lokacin da Allah ya yi nufin ya nuna musu girma da daraja na annabi Adam, sai Allah ya ce wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Sai Allah ya sanar da annabi Adam sunayen abubuwa duka. Thumma aradahum 'ala al-mala'ikati, sa'annan ya bujuro da abubuwan ga mala'iku. Faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Yace ku bani labarin sunayen wayannan abubuwa in kun kasance masu gaskiya. Saboda su suna ganin a idan dan bauta ne za a yi wa Allah, to ai su ma suna bautata wa Allah. Ba wai a'a su ne wa ɗan adam hassada ba ne, kamar yadda ruwaya ta tabbata daga Abu Huraira. An gane hakan, an samu kuma ruwaya kai daga Abdullahi ɗan Abbas. Ai yace da a ban duniya a ƙasa da an yi wani jinsi na mala'iku, da kai an yi wani jinsi na mutane, na aljanu kai afwan, na aljanu da ake ce musu banul jan, sun yi barna, sun zubda jini, sun saba wa Allah kafin mu kenan. Kaga suna da wata khalfiya ilmiya. To sai suke zaton cewa idan aka halicci ɗan adam irin wancan abu da wa'ancan banul jan suka yi, su ma shi za su aikata. To sai suke gaya wa Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. To amma da Allah ya tashi ya nuna musu daraja da fifiko da falala na annabi Adam, sai ya sanar da shi sunayen abin da mala'iku ba su sani ba. Sai ya ce su ba shi labari. Suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana, ai ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim. Sai Allah ya ce ya Adamu anbi'uhum bi asma'iha. Sai annabi Adam ya ba su labarin sunayen abubuwa. Allah ya ce falamma anba'ahum bi asma'iha. Na'am. Qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Kaga Allah ya ce yayin da Allah ya gaya wa annabi Adam, shi ma ya gaya musu. Sai Allah ya ce daman ban gaya muku ba, na san abin da ba ku sani ba. To Imam Fakhruddin Razi da yazo ƙarƙashin wannan ayar sai yake cewa hadhihi al-ayatu dalatun ala fadl al-ilmi. Yace fa innahu subhanahu wa ta'ala ma az'ara kamala hikmatihi li khalqihi li Adam alayhi salam illa bi an azhara ilmahu. Falau kana fil imkan wujud shay'in ashrafu min al-ilmi lakana min al-wajibi izharu fadlihi bidhalika ash-shay'i la bil ilmi. Yace wannan ayat ta nuna falalar ilimi. Yace saboda lokacin da Allah ya so ya bayyana hikimarsa ga halittar annabi Adam da yayi, sai ya bayyana ta hanyar ilimi. Ai yace da akwai wani abu wanda Allah zai bayyana hikimarsa na halittar annabi Adam ba ilimi ba, wanda ya fi ilimi, to da shi Allah zai bayyana. Amma saboda babu wani abu da ya fi ilimi, sai Allah ya bayyana hikimar halittar da yawa annabi Adam ta hanyar ilimi. Shi yasa Abul Aswad yake cewa, yace laysa hunaka shay'un a'azzu min al-ilmi. Yace fa babu wani abu wanda yafi ilimi. Yace al-muluku hukamun 'ala an-nas, yace wal ulama'u hukamun 'ala al-muluk.
Ai ya ce saboda sarakuna suke wa mutane alƙalanci, amma kuma malamai ne ke wa sarakuna alƙalanci. Kaga sarki ne, amma idan ya zo gaban malami shi yake da buƙata, dole yanzu zai risina a gaya masa. Amma sauran mutane waɗanda ba malama ba, ko da yake mu ma yanzu ai muna gani ko nan zaka ga sarki ya zo gurin malami, ba komai ya sa ya zo wajensa ba, ilimin da Allah ya bashi, kuma ya masa tambaya, ya ɗora shi akan hanyar da zai bi. Wannan duk daga cikin abin da ke nuna falalar ilimi kenan, ɗan uwa. Haka a gurguje wani mawaƙi ke cewa: ma ahsana al-ilma wal ma'mudu man aqala wa aqbaha al-ja'ala wal madhmumu man ja'ila, falaysa yasluhu nutqi al-mar'i fi jadalin wal ja'alu yufsiduhu yawman idha su'ila. Yace al-ilmu ashrafu shay'in nalahu rajulun, man lam yakun fi ilmin lam yakun rajula, lam yakun rajula. Ta'allam al-ilma wa'mal ya ukhayya bihi, fal-ilmu zainun liman bil ilmi qad amila. Yace ma ahsana al-ilma, ya ce mamakin kyawun ilimi. Yace wal mahmudu man aqala, wanda yake abin yabo shine wanda ya hankalci haka. Yace wa aqbahal jahala, ya ce mamakin muni na ilimi. Yace wal mazmuma, abin zargi kuma man jahila, wanda ya zamanto jahili. Yace falaisa yasluhu nutqil mar'i fi jadalin, ya ce gurin tattaunawa furucin mutum, maganar mutum baya kyau. Yauman, wata rana ana magana da shi, wal ja'alu yufsiduhu yawman idha su'ila, ana tambayarsa sai kaga jahilci ya bata. Yake cewa al-ilmu ashrafu shay'in nalahu rajulun, ai ya ce ilimi shine mafi girman abin da mutum zai samu. Yace man lam yakun fihi ilmin, man lam yakun fihi ilmun lam yakun rajula. Ai ya ce dukkanin wanda babu ilimi tare da shi to bai kasance cikakken mutum ba. Yace ta'allamil ilma wa amal ya ukhayya bihi, ai ya ce ka koyi ilimi ya dan uwana, kai aiki da shi. Yace fal ilmu zainul liman bil ilmi qad amila, ya ce ilimi ado ne ga wanda ya aiki da iliminsa. Haka wani ke cewa ta'allam idza ma kunta lasta bi'alimin wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilun, fa inna saghira alqaumi wal ilmu indahu kabirun idza iltafat alayhi almahafilu, wa inna kabira alqaumi in kana jahilan saghirun idza ruddat ilayhi almasail. Yace ta'allam idza ma kunta lasta bi'alimin, ya ce ka koyi ilimi in kai ba malami ba ne, kai ilimi. Yake cewa walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilun, ya ce dan uwana bu zai yiwu ba da wanda yake da ilimi da wanda shi jahili ne. Yake ta fa inna saghiral qaumi wal ilmu indahu, ya ce ƙarami cikin mutane amma yana da ilimi a wajensa. Kabirun idan tafat alaihi al mahafilu, ana zuwa wajensa sai ya zama babba. Sai kaga ƙarami ne amma ana zuwa wajensa ana fara tambaya sai kaga ya zamanto babba. Sai ya ce wa inna kabiral qaumi, babba mai shekaru a cikin mutane yana da shekaru, ya matse shi ya ce iqra, sai da ya sha matsa. Nan ai wani ya ce wai za a wannan kawai ana rubuta ma ka sha shi kenan ka zama malami. Ce to kaga Allah na tuba, idan Allah zai yi wa wani haka ai manzon Allah za a yi ko? Eh, kaga sai dai kawai in dai ka sha baki, amma dole sai ka tashi ka sha wahala, dole ne. Shi yasa wani ke cewa al-ilmu Awwaluhu murrun mudhaqatuhu lakinna akhirahu ahla min al-asali. Yace ilimi shi farkonsa ɗaci ne da shi, amma ƙarshensa ya fi zuma zaƙi. Dole a farko sai ka sha wahala, kamar yadda wani ke cewa yuriduna idrakal ma'ali rakhisatan wala budda duna sha'adi min ibrin nahali. Yake cewa yuriduna adrakal ma'ali rakhisatan, suna so su samu ɗaukaka a sara, shine sauƙi, a sauƙi suke so su samu ɗaukaka. Sai ya ce wala budda duna sha'ad min ibrin nahali. Dole ne idan ka zo kamun zuma ko dole ai sai ka sha wahala ko sai ka tambayi masu yanda suke samun wannan kashin na zuma. Dan yanzu kawai in ka hango ta zaka sha zaki, in ka je in ta fara ɗallinka kila sai ka kwana kana zazzaɓi ko. Kaga ai abu za su samu mai zaki amma sai da wahala. To haka shi ma ilimi yake. Haka kamar yadda nan wani ke cewa, yake cewa wa man yastabir bil ilmi yazfar bi nailihi wa man yakhtib al hasna'a yasbir ala al badli wa man lam yudhill an nafsa fi talab al ula yasiran ish da'aran tawilan akhadhilli. Nan yake cewa dukkanin wanda yayi haƙuri da neman ilimi zai rabauta da samunsa in dai kai haƙuri. Nan zaka ga wani kowa ya fita kasuwa amma kai ka tafi makaranta, kai ma kana son kuɗin, amma an kai wahala kuma kuɗin da kansa zai biyo ka. A ya ce duk wanda yayi haƙuri da neman ilimi zai rabauta da samunsa. Ai ya ce aka dukkanin wanda ya nemi mace mai kyau to zai yi haƙuri gurin amfani da kuɗi ko? Zai yi haƙuri. Dan tabbas in kana so ka karkato hankalin ta ai sai ka saki hannu ko? Dole, saboda tana da kyau. Ai ya ce duk wanda bai kankan da kansa ba gurin neman shiriya wani ɗan lokaci ko gurin neman ɗaukaka wani ɗan lokaci kaɗan, to zai ƙare rayuwarsa ne gaba ɗaya kuma yana shan wahala. An gane, in dai bai ƙanƙan da kai ba, dan ba a samun ilimi da girman kai. Na musamman idan yaro ne aka samu yayi karatu a gaban mu yayi wannan, ai ta yaya za mu zauna ya karanta, ai bai isa ba, kaza kaza. Kaga yanzu sai ka rabauta da jahilcinka, shi kuma ya tsira da iliminsa. Shi yasa dole sai ka kankan da kai. Shi yasa wani ke cewa azillu fi talabil ifadati izzatun fahris ala nailil ifadati turshadi inna ta'azzuza fil ladhi ta'tajuhu kibrun wa kibrul mar'i aqbahu maqsadi. Yake cewa azillu, kaskantar da kai, fi talabil ifadati, gurin neman fa'ida, kana neman wata fa'ida na ilimi, ya ce izzatun, wannan ɗaukaka ne, daraja ne. Yace faharis ala nailil ifadati turshadi, ya ce kayi kwaɗayi gurin neman fa'ida sai a nuna ma. Yace inna ta'azzuza, lallai jiji da kai da ɗagawa da nuna isa, fil ladhi tahtajuhu, cikin abin da kai kana da buƙatarsa, amma kana ɗagawa kana girman kai, ya ce kibrun, to wannan girman kai ne. Yace wal kibru, shi kuma girman kai, aqbahu maqsadi, shine mafi munin manufa da mutum zai sa a zuciya. Kaga a haka to wannan kenan a gurguje. Shi yasa a gurguje ilimi ana samun sa ta hanya guda biyu. An gane, imma ta hanyar iktisab, yau ka ji ka wahala ka wahala ka dawo gida kana ta bita kana tayi kana tayi. Akwai kuma wanda fitri ne, nan wani Allah ya bashi fahimta ana gaya masa yake ɗaukewa. To duk ta wannan hanyar akan sami ilimi. Kamar yadda Abu Hanifa, wanda shine mai mazhaba ta farko cikin al-mazahibul arba'a, Shine mai mazhaba ta farko, wa'insu ma suka ce tabi'i ne. Ya haɗu da Anas ɗan Malik. Wata rana yake cewa Abu Yusuf, ɗaya daga cikin ɗalibansa, dangane da a ya ce da bana ganewa. Abu Hanifa fa ya ce bana ganewa da, ya ce dagiya da naci shi ya cire min wannan rashin ganewar. Kaga kila yanzu ka zo baka gane ba, haka gobe ka zo ka sha wahala, wani zubin ka biya ka biya da kyar yake shiga. Amma in kai haƙuri kuma wata rana sai a kira ka babban malami. Kaga saboda ka sha wahala. Shi yasa akan sami ilimi ƙila ta hanyar naci da wahala sai ilimin ya samu, wani kuma a yana da sauƙin samun ilimin. Kamar yadda ɗaya daga cikin malama ke faɗi a waƙe, yake cewa akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani. Yace zaka'un wa irsun wastibarun wa bulghatun wa su'batu ustazin wa tul zamani. Yace akhi dan uwana, lan tanala al-ilma, ba za ka taɓa samun ilimi ba illa bi sittatin, sai dai da abubuwa guda shida. Yace sa'umbika an majmu'iha bi bayanin, zan baka labari dangane da su gaba ɗaya ta hanyar yi ma bayani. Sai ce zaka'un, sai ka zamanto mai kaifin ƙwaƙwalwa. Zaka wani nace ba zaki ba ne, saboda nasa fitri ne, an gane haka kawai yake, ana gaya masa ke ɗaukewa. Wani kuma a'a iktisabi ne zaka ɗin nasa, shi zai sha wahala ya sha wahala har Allah isa ya ringa ganewa. Daman shi karatu haka yake, kuma wannan jarrabawa ne, duk ɗalibi sai Allah ya jarrabe shi, ta nan ne ake tantancewa. Nan kuma za ka ga farkon zuwa aka fara biya ma, nan za ka ga yana da wahala, jarrabawa ce a gani za ka jure ko kuma za ka gudu. Musamman a jami'a, in mutum ya je jami'a, sanda nan muka tafi jami'a, akar mukallawa, ni ban sani ba a wajen ku akwai masu guduwa ku a satin farko? A satin farko yanzu ake tacewa. Dan idan ka je ba da Hausa za a yi ma ba. Nan akwai wanda a satin farko wa'ansu duk sun gudu. Nan wani aka je aka yi lecture, ya fito ya ce ni wallahi ban ji ko me ya faɗi ba. Yayi wajen awa 2 yana larabci, ya ce ni wallahi ban ji ko me ya faɗi ba, ban san abin da ya faɗi ba ni. To irin wannan in suka je yau ba su fahimci komai ba, a gobe suka je, jibi suka je, to kawai sai dai kaga ya tattara kayansa ya da gida. Amma da zai yi haƙuri kuma, to wallahi tun baya fahimta sai ya da yana fahimta. Akwai wani daga cikin ɗalibai wanda mun yi jami'a da shi, mun yi aji ɗaya da shi, wallahi haka ya je baya gane komai. Ya yi wajen sati gurin uku ba abin da yake ganewa, kuma haka a gobe sai ya shiga ajin. Idan aka zo jarrabawa yanda yake wallahi haddacewa yake, haddacewa yake, komai yawan karatun, kuma wallahi sai ya ci jarrabawa. Daman ya haddace Alkur'ani, ya haddace Bukhari da Muslim dama already tun kafin ma ya mazo makaranta, amma baya jin larabci ko kaɗan. Wallahi idan aka zo cikin dare za a taso a gan shi kawai ya ɗauki littafi, nan wani littafin ya fi wannan, haka kawai za ka ga ya ɗauka, haka zai ta hadda ya ta hadda ya ta hadda, wallahi sai ya haddace littafin. A haka kuma idan aka zo aka kafe sai ka ga shi ma yana daga cikin waɗanda suka ci. To amma wallahi ba mu yi watanni masu yawa ba sai da ya dawo yana jin larabcin. Haka kuma har yayi yanzu ya gama ya karɓi shahadarsa a hannu. A yanzu ban sani ba ko ya ci gaba ko dai ya wannan.
To kaga haka duk ɗalibi yake. Farkon zuwa makaranta zaka ji akwai wahala. Zaka ji an biya ma layi ɗaya biyu ka kasa ma ka iya. To in kai haƙuri a gobe ka dawo, jibi ka dawo, to tun kana iya shafi ɗaya sai dai ka ji kana iya shafi biyu. Allah ya fara buɗe ma, sai dai ka ji kana iya ma shafi uku, huɗu, biyar, wallahi haka kuma yake ka'idar. To kaga akan samu wannan ilimin ta hanyar zaka ɗin nan, ko dai ya zamanto iktisabi ne ko kuma fitri. Sa'annan wahirs, haka sai kana da kwaɗayin abu. Ba yanda za a yi ka sami ilimi ba ka da kwaɗayinsa, ko ai ba zai yiwu ba, sai kana son sa, saboda kwaɗayin shi zai ƙara ma ƙarfin gwiwa na zuwa. Sannan kuma wasɗibarun, sai da haƙuri da juriya, sai ka yi haƙuri dole. An gane. Sa'an nan bayan haƙuri ba ka zamantowa malami kawai littafinka shine malaminka. Eh, akwai wani littafi wai koyi da Hausa. Kaga idan me shi yayi kuskure kai ma ka yi kuskure. In ya fassara ba daidai ba kai ma haka kan tsinta. A ba a samun ilimi ta haka. Dole sai ka samu suhbatu ustazi, sai kana da malami wanda shi zai dora ka a hanya, dole yana nuna ma. Sa'annan kuma ba ka zama kana fara yi kwana biyu ka ce a ai ni ma zan fara yin wa'azi yanda Sheikh Muhammad Umar Jalle yake yi, ni ma zan wannan. A'a, wa tsuli zamani, sai ka yi zamani mai tsawo kana yi. Kanka ce daga ka fara kake so kai ma a jika a duniya. A'a, sai ka yi zamani mai tsawo kana neman wannan ilimin. To a shi ne za ka samu wannan ilimin. Wayannan abubuwa guda shida kenan da su ne ake samun ilimi. Kuma so da yawa abin da yake cutar da ɗalibai shine rashin muraja'a. Nan wani daga an zo yau an yi karatu ko a masallaci ne, haka in ya buɗa ya gani, ya buɗa ya gani kawai. Haka ana komawa gida in yi haka, ƙila hanyar ma littafin mu zai ƙara zuwa ba sai wani satin, sai ya ƙara ɗaukowa kuma sai ya taho makaranta. A to kaga wannan kana yi ne kana watsawa. An fi so lokacin da ka ɗauki karatu ka koma gida, to ɗauko ko da ba za ka gane ba, ko da ba za ka gane ba, ɗauko ka buɗe. Yau ka buɗe, gobe ka buɗe, jibi za ka gane. Haka ƙa'idar karatu take. Amma in ka ƙaurace masa rana ɗaya, kuma zai ƙaurace ma rana biyu, kamar yadda ɗaya daga cikin malama ke cewa idza wujira al-ilmu yawman hajar wa zala falam yabqa minhu athar kama in taraqaraqa fawqa as-safa idan qata'a al-ma'u jaffa al-hajar. Ai ya ce idan aka ƙaurace wa ilimi shi ma sai ya ƙaurace, wa zala sai ya gushe, falam yabqa minhu athar, babu shaura ma da ya saura dai ya tafi. Sai ce kama in taraqaraqa fawqa safa idan qata'a al-ma'u jaffa al-hajar, kamar ruwa ne a saman dutse, kaga yana kwaranyowa, dutsen mai sai ya bushe babu komai a wajen. To amma da za a sa a ringa kare shi ko a kare shi, to sai ya saura a wajen, ko a wani ɗan rami a zuba shi, sai kaga yayi saura. To ka zuba shi a kwakwalwarka kenan. To shi yasa dai wannan dai a gurguje kenan, kamar yadda muka yi bayani, neman ilimi ana nufin ilimin shari'a, amma kuma kana da kyau ka ƙara da wani. Ka yi asara kuma in ka zamanto wayayye a duniya ba wayayye a addini ba. An fi so ka samu duk biyun ko ina ka shiga. Yana daga cikin abin da ya sa ka ganna a nan nima. Yana daga cikin abin da ya sa ka ganna a nan. Eh, a Ghana. Akwai wani lokaci da na tafsiri a Lagos. Da na zo na fara tafsirin nan ni ban iya turanci ba. Haka zan zo na zauna a jabaki na fassara. A barracks ne na 'yan sanda, police haka.
Police barracks.
Eh.
Da aka zo ana yi ana yi, na yi nisa ma a tafsirin. To akwai Yarabawa, su ma musulmai ne, suna da buƙatar me ake cewa. Sai suka ce ai an nuna musu ƙabilanci, bai kamata ba su ma, dan me za a ringa yi da Hausa kaɗai? To sai aka yanke shawara, aka ce to yanzu a nemo wanda zai yi da Hausa ko a'a da Turanci ko ni na yi. To akwai ɗaliban ilimi cikin su jami'an tsaron. To kuma irin tafsiri ne ake ɗan sawa da ɗan ƙa'idodi na karatu, su kuma suna jin daɗi, suka ce sam, suka ce in dai malam ba zai iya ba, to sai dai a ɗauko wani su biyu. In shi malam ya yi mana da Hausa, shi kuma wannan ya yi translation da Turanci. Nan wayannan suka ce a'a, lokaci har aka ringa jayayya, sai aka ce to an yadda yanzu ai haka. To wallahi a lokacin na ringa cizon yatsa, ba wai a'a ko kishin an kawo wani ba ne shi ma yana yi ina yi, a'a jin damuwa ni ba zan iya yi ba. To wannan ya sa min ɗamarar cewa to ni ma sai na zo na koya. To wannan shine asalin zuwa na nan, kuma Allah ya haɗa ni da malama na kirki, Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma ƴan uwa masu san addini. Dan in na zo nan ina ƙara abubuwa, ni ma makaranta nake zuwa nan. Dan dole zaka ga yanda ake da'awa, zaka ga yanda ake zamantakewa da yanda ake bauta. Alhamdulillah, Allah maɗaukacin sarki da mu da su gaba ɗaya, Allah kai mana gamdagatar ka datar da mu. Nan nake cewa subhanaka allahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am.
Wani ya turo tambaya.
Na'am.
Wai akwai hanya a daidaice ya yi sallah kan fatan rago, akuya ko shanu?
To ga akaram kallahu, na san zai yi dan ta'aliki, in ya zo sai ya ba da amsa. Akaram kallahu. Eh, ni na gama mana. Akaram kallahu.
Jama'a, Allahu akbar, Allahu akbar. Masha Allah, jazakallahu khairan. To ba da ɓaci lokaci ba, insha Allah ga babban malamin mu zai zo ya yi ta'aliki maganganun da ya shafi Alkanawi insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin, nabina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ma malam da karatun da ya muna. Gaskiya kana barin nan kullum sha tambaye ni yaushe malam zai zo, yaushe malam zai zo. To gashi ya zo, kuma ku kama, ka ku bari ya wuce ba ku samu amfaninsa ba. Ya kamata a kama, masu sa littattafai su sa, masu zuwa muhadara su zo, mu ma mu yi amfana da shi kamar yadda yake amfana da mu. Na ta muna fahimta, kan mu bari shi ya wuce, gobe ka zo ka ce ai mu da su Alkanawi. A'a, ya kamata mu ci amfaninsa abin da ya karantar da.